المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. Na'am, muna nan je a harafin nunin kafiyar ba. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqqina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
يلومونني جهلا وأيقنت أن من تجرأ من معشار ما زقته سبا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
على أنني راض بأن قيل جاهل سفيه وإن قالوا فتبا له تبا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
إذا كنت تسفولي وجنبك صالح فقد دفعت ما أوقدوا كلهم حربا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
رضيت به طول الزمان ودينه وربي إلهي قد رضيت به ربا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
فحسبي إلهي لم أرم نفع غيره ولا غيره أخشى فحسبي به حسبا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الحق في كل لحظة وتشمل أزواجا وتستغرق السحبا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
صلى الله عليه وسلم. Shehu Allah ya ƙara masa yadda ya ce.
آمين.
Yalumuna ni jahala. Mutane suna zargina saboda rashin sani. Su ce na fiye son annabi, na fiye yaban annabi, kullum ban da aiki sai yaban annabi saboda rashin sani. Wa aiqantu, ni kuma na tabbatar na sakankance anna man tajarra'a min mi'shari ma zuktuhu, duk wanda ya kwankwaɗi ɗan kaɗan daga cikin misalin abin da na kwankwaɗa sabba, shi ma zai so manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Shi ma zai haukace a san manzon Allah. Ma'ana in na sha wato san annabi sallama kaman cikin duro, to duk wanda ya sha kofi ɗaya daga cikin wannan diran da na sha, to shi ma fa sai ya haukace a san manzon Allah. To ina kuma gani da na kwankwada da yawa, da haka a yi min uzuri. Allah ƙara mana san manzon Allah. Shi ya ce ala annani radin bi an qila jahilun, ni ɗin nan mai yadda ne a ce jahili, kuma an faɗa ba abin da ba faɗa shi Ibrahim ba. Har yanzu akwai masu faɗa. Cewa Allah ya ƙara masa yadda, wato ba irin sharin da ba a yi masa ba a duniya. Wata rana aka ce shi Ibrahim yana tare da mutane, ana tattaunawa akan irin abubuwan da ake mashi na sharri da ƙazafi da ƙage. Sai yake cewa shi a duniyar nan gaba ɗaya duk wani sharri da kasan za a yi wa ɗan adam ba wanda ba a yi mashi ba. Sharri a ce maka ɗan ƙwaya, a ce maka mazinaci, a ce maka ɗan luwaɗi, a ce maka ɗan fashi, a ce maka ɓarawo, a ce duk abin da ka san ana mutum sharri da shi. Shehu ya ce an ma sharri da wannan abin. Abu ɗaya ne ba a taɓa cewa Shehu Ibrahim ba. Kun san menene? Ya ce ba a taɓa cewa Ibrahim ya yi cikin shege ba. Shi ma dan an san namiji baya ciki. Da an san namiji yana yin ciki sai an ce Shehu Ibrahim ya yi cikin shege wata. Amma duk abin da ka san za a yi mutum sharri an wa Shehu Ibrahim. Ko mu muna yara mun san waɗanda suke cewa wai sallah ma da ake ta ƙabalu biyan shi ake. Ba irin abin da ba a gani ba. To amma yanzu fa ya zama labari. To shi sa duk abin da zaka in dai ka nufi Allah, to kaka damu da zagi da zargi, domin da zagi da zargi da yabo duka iska yake bi. In za a kwana ana yaban ka, za a gani a jikinka?
Haka in an kwana ana zagin ka, shi ma ba za a gani a jikinka ba. To manya duka sun samu irin wannan, kuma gado ne na annabta. Allah ya ƙara wa Shehu karama.
Amin.
Sai ya ce an kila jahilin, a ce jahili na yadda, safihun wawa duka na yadda, duk abin da zaka faɗa ni dai ka bani da manzon Allah Wa in qalu, in sun faɗa haka, fa tabban lahu tabba, to duk mai faɗa haka to tabbata tabbata a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza kunta tasfuli wajen buka salihu, in ka kasance kana yin afuwa da rangwame a gare ni, baka sukata, baka zagi na, baka komai, babu ruwanka da ni, wajen buka salihun, to shikenan kai ma ka je ka zama lafiya da duk wanda suke tare da kai, kowa ya zama lafiya lafiya, iyalanka, ƴaƴanka su zama mutanen kirki, ba ruwanka. Amma idan ka ce za ka ringa suka ta fa akwai matsala, domin shi gaba da waliyin Allah, kamar da Allah ya ce man adali waliyan ko faqad azantuhu bil harb. Idan za ka ringa gaba da waliyan Allah, masoya Allah, mutanen Allah, kana taɓa su, to wannan taɓa sun zai sa duk wanda yake tare da kai, ƴaƴa sai su lalace. Amma idan kana yin wato afuwa da rangwame da kau da kai akan bayan Allah, ba ruwanka da suka su ko zagin su, sai ka zauna lafiya, mutanen ka su zauna lafiya, ƴaƴanka su zama mutanen kirki. Cewa ya ce faqad dafi'at ma auqadu kulluhum harba, haƙiƙa da abin da suka kunno na wuta ta yaƙi da fitina a kaina, to faqad dafi'at, Allah duka ya kashe wannan abu, ba wanda zai ci nasara a kaina. Kuma haka shi ya rayuwa lafiya ya gama lafiya, yanda ya rayu lafiya ya gama lafiya, Allah ka sa mu ma mu rayu lafiya mu gama lafiya.
Amin.
Shehu ya ce raditu bihi, na yadda da manzon Allah tular zamani, tsawon zamani, wa dinihi, na yadda da addininsa, wa rabbi ilahi, Ubangiji na kuma shine mahalicci na, kuma shine nake bautawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qad raditu bihi, haƙiƙa na yadda da shi, rabba, shine rabbu, shine mai reno, kuma shi nake bautawa. Shehu ya ce fa hasbi ilahi, Ubangiji na ya isan min, lam arum nafa'a ghairihi, bana neman amfanin waninsa. Duk wani wanda yake tunanin zai min wani amfani, to riƙe amfaninsa, Allah ya ishe ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga ishara ce akan wannan aya. Wala dairahu akasha, sai na ce cutar wani kowaye bana tsoronta. Duk abin da ka san ka iya na makirci ko sihiri ko sammu ko tsafi, inji Shehu Ibrahim, ya ce bismillah. Ai dama a wani baiti ya faɗa ko, ya ce wa man rama nahawi sahamahu fa huwa ra'ishin ila naharihi falyanzuran bil qawadihi. Duk wanda ya ja kibiya ya nufo ni, inji Shehu Ibrahim, ya nufi kirjina, to bismillah. Sai ce amma ya saurari cewa wannan kibiya in ya harba ta, kansa ya harbawa. Me ya kawo haka? Saboda ya ce tasattartu an dahari bidaha Muhammadi, na yi garkuwa ne da Annabi Muhammad. Wa man kana bil muqtari man fakka amina, duk wanda ya zama kuma tare da Annabi Muhammadu, to har abada amintacce ne. To ba wai shehu ba, da ni da kai da kowa, in ka riƙe Annabi, dole ka je ka kwanta hankalinka a kwance. Jalabinka Annabi, dafa'inka Annabi, kai kwance ka kai bacci sumul kalau, ba abin da zai same ka, domin Annabi yana kulawa da masoyansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa inna atina al Mustafa aini kimiyya. Kulawa da manzon Allah shine ainihin kimiyya da kake ji ana faɗa kimiyya. To kimiyya shine ka kula da lamarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Idan Annabi ya kula da kai, to nan zaka san mecece kimiyya, domin yanzu nan kana makaskanci sai Annabi ya sa a mai da kai maɗaukaki, kana talaka sai a mai da kai attajiri. Kimiyya kenan, mana a canza ka daga wannan ka koma wannan. To Shehu ya ce na yarda da Allah kuma Allah ya ishe ni, bana neman amfanin kowa in ba Allah ba. Wala gairahu akhsha, bana jin tsoron cutarwa kowa. Fa hasbi bihi hasba, lalle Allah ya ishe ni kuma ya isa min da manzon Allah, hasba ya ishe ni. Alaihi salatul haqqi, salatin Allah ya tabbata a gare shi, fi kulli lahazatin, a cikin dukkan harara, dukkan kiftawa ido, to Allah ya ta salati ga manzon Allah.
Sallallahu
Wannan salatin wata shimalu azwajan, ya haɗe matan Annabi gaba ɗaya, wa tastagriqus sahaba, sannan ya nutsar da sahabbai a cikin wannan salati.
Sallallahu alaihi Amin.
Allah ya ƙara wa Shehu karama. Da yan wannan baitoci da muke yawan yi na Shehu Ibrahim, ba muna yin su ba ne kawai dan mu yi mu ji daɗi mu tashi, ko kuma ka yi ka ji Shehu ya burge ka. A'a, duk abin da ka ji ya faɗa, yana faɗar abin da ke cikin zuciyarsa na san manzon Allah. Kuma wannan soyayya ta manzon Allah da shi ne sahabbai suka fi kowa. San manzon Allah in ya shiga zuciya, shi yake sawa ka ga mutum yana da tsananin bi ga manzon Allah. Idan soyayya bata cika a zuciya ba, ita ce take sawa a faɗa wa annabi magana ka ji ko kaɗan baka damu ba. Da yawa akwai malaman da suke suna iya faɗar magana da suka ga dama akan annabi, amma sai ka ga wasu malaman sun zo suna ba su kariya, suna cewa wannan magana ai ba komai bace, dan an kwatanta annabi da kaza ai ba wani abu ba ne. To abin da ya kawo haka shine rashin son manzon Allah bai cika zuciyarsa ba. Idan so ya cika zuciyarka, to komai kankantar tawaya ba za ka yadda a jingina ta ga manzon Allah ba. Shi yasa idan ka karanta tarihin sabon manzon Allah gaba ɗaya, ka ji irin yadda suke kulawa da girmama annabi sallama, to za ka yi mamakin irin yadda suke wa manzon Allah. Misali, annabi ya kasance in yana alwala, mai shafa ya kawo, ba sa yadda ruwan alwala annabi ya taɓa ƙasa. Rububi suke suna tarewa. Allah ne ce su yi, a kawo ayar. Annabi ne ce su yi, a san da suke wa annabi da darajar da suke gani ta manzon Allah sai suke yin wannan. Shi kuma annabi bai hana su ba. Annabi in yana aski, zuwa suke suna rige-rige suna karɓar gashin annabi, har ya zama suna rigima, sai annabi ya ce su dakata. In ana aski sai annabi ya tara gashinsa a gabansa, sannan sai ringa raba musu mai ɗaya, mai biyu, mai uku. Ina fata ana ganewa. Abin da za mu tambayi kanmu, shin Allah ne ya ce su yi haka? Annabi ne ya ce su yi haka? To saboda haka shi girmama annabi ba wai kana jira sai annabi ya ce ku girmama ni ba. Yanzu kuna ganin akwai ran da annabi zai ce ku zo ku yi maulidi na? Yanzu babanka da kake bin shi, kake girmama shi, shi ne ya ce ka zo ka girmama shi? Ai inda kai ɗan kirki ne, zaka girmama babanka, zaka girmama mahaifiyarka. Yanzu ita uwa da take son ƴaƴanta, Allah ne ce ke uwa ki so ƴaƴanki? Haka kawai ta ji tana son su. To kai mahaukacin ina ne za a ce wai sai an ce a so annabi sannan zaka so annabi? Ai shi annabi ya cancanci a so shi ne, kuma ya wajaba a so shi ne. Kuma dama shi da ka ji ma labarinsa ka san dole a so shi. In ka ga baka son annabi, to kawai baka da rabo ne. Sannan babu wani musulmi a itiƙadinmu da za a ce baya son annabi. Da ɗan izala, da ɗan shi'a, da ɗan ƙur'aniyun, da ɗan wa, duka ana son annabi. An gane ko? Ba kyau ka kalli wani musulmi ka ce makin annabi ne, ba shi da kyau. Amma abin da yake wato ya kamata mu gane shine san ne hawa hawa. Idan mutum yana hawa na 10 a soyayya manzon Allah, to dole yawa wanda yake hawa na 1 da na 2 uzuri. Irin yadda kake ganin girman su da darajar su, su wayancan ba haka suke gani ba. To amma abin da ake fata shine kai da kake hawa na ƙasan nan, to kai ƙoƙari ka dage ka ringa yin sama. Domin duk wanda ya fi ka san annabi ya fi ka imani. Kuma ko ranar kiyama sai ya fi ka kusanci da manzon Allah. To shi yasa ake son a ƙara dagewa. To kuma abubuwan da suke sa soyayya annabin suna da yawa. Da gaske shine yawan salati ga annabi, yawan karanta yaban annabi, yawan jin tarihin annabi, yawan bin annabi. To yana sa mutum ya ringa jin ƙarin soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai wanda aka faɗa annabi a gabansa ba zai ji abin da wani yake ji ba. Mun sha faɗar Muhammad bin Munkadir, Allah ya ƙara masa yadda, malam Imam Malik ne. Idan aka ambaci sunan annabi a gabansa faɗuwa yake suma. Har sai an zo ana fifita ambatan sunan manzon Allah. To haka mu ma yanzu akwai wanda ana ambatan annabi zai ji a zuciyarsa zai da wani abu, wani shokin. Amma akwai wanda ana faɗa wala ko a jikinsa. To abin da ake so shine ka ringa yin gaba gaba kullum, kana ƙaruwa, kana ƙaruwa, kana ƙaruwa, wata ran kama sai ka je ka cika da san annabi. To idan kana son annabin nan fa, to kuma ba za ka iya saɓa wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kaga kenan ashe hanyar da ake bi a samu takawa, to sai an biyo ta hanyar soyayyar manzon Allah. Wannan shi za ga bayan Allah da yawa suna yawan yaban annabi, suna faɗar darajar shi da matsayin shi. Masoya kuma kullum za su ji ba sa gajiya, ba sa ƙosawa. Saboda me? Wannan shi yake ƙara wa mutum ƙwarin zuciya, yake ƙara mashi imani, yake ƙara mashi imani. Allah ya ƙara mana imani. Alhamdulillah. Fatiha salatul fati.